حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 17 ga watan Shawwal a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 2 ga watan 8 a shekara ta 2015 a lissafin miladiyya. Za mu tashi yau a darasinmu na 112 a littafin darasinmu na Muktasar Minhajis Sunna Nabawiyya na Malam Ibn Taymiyyah. Duk da cewa wannan 'yan kwanakin ko makonni nawa kenan kafin Ramadan da kuma makon da ya gabata mun koma asalin littafin Minhajis Sunna na asali saboda wasu 'yan shafuka da shi malam mai ikhtisarin garin takaitawarsa ya fidda su, kuma suna da muhimmanci a cikin littafi ɗin. Shi yasa na ga ya kamata mu koma mu karanto daga ciki. Inda ba ku manta ba, dama har wasu daga cikin ku sun yi a hoton wannan shafukan kuma su ne a hannunsu. Haka wanda yake da muktasar ɗin a hannunsa kada ya mamaki ga abin da ya faru, shi yasa ba zai ji abin da muke karantawa yana hannunsa ba. Za mu tashi akan alwajhul ashir ko cikin martanin da Malam Ibn Taymiyyah ke mayarwa Ibn Mutahhar al-Hilli a cikin da'awar da yayi na nuna a'immatu Ahlul Bait, ko a ce imaman da 'yan Shi'a suke ɗauka a matsayin su ne imamai, yana ganin su ne suka cancanta kuma masumai ne, sannan saɓanin sarakuna da ahli sunna suka yadda da su cewa sun shagaltu da saɓon Allah da shan giya da makamancin wannan. Duk dai wannan mun ji martani a kansa. To a cikin waɗannan abubuwan ne da yake jerowa, magana ta ƙarshe da muka tsaya a kanta shine inda yake cewa a 'yan Shi'a duk wani alheri da yake tare da su, to za ka samu wannan alherin akwai shi a gun ahli sunna. In dai alheri ne, ma'anan alheri a duk abin da ya tabbata daidai ne, ko labari ne ko kuma shari'a ce, ma'ana umarni ko hani ko kuma girmama wani abu ne. To duk abin da ke ko labarin ko shari'a ko wani abu da za a girmama shi, in dai daidai ne girmamawar, in dai daidai ne shari'ar, in kuma daidai ne labarin gaskiya ne, to in Shi'a suna kansa, to tabbas ahli sunna suna kan wannan abu in dai daidai ne. Ma'anar daidai kuma ana gane ta ne ta ɓangaren Qur'ani, shine mizani, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauko daga cikin aƙidun Shi'a gaba ɗaya, ka yi ɗauko su sala-sala da za ka bi su, wanne ne wanda yake daidai? Nan ba a zancen aƙidun dama da suka fita daban daga sauran al'ummar musulmi, dama duk ba daidai ba ne. Duk aƙidar da su kaɗai suke da ita to ba daidai ba ce. Amma ana nufin aƙidar da suka haɗu da sauran musulmi a kai, to za ka samu cewa sauran musulmin sun fi riko da ita ma fiye da su. Abin da Malam Ibn Taymiyyah ke faɗi kenan, cewa falaisa inda shi'ati khairun, babu wani alheri tare da Shi'a, illa wa ahlus sunnati yashrakunahum fihi, sai ka samu cewa ahlus sunna sun yi musharaka da su, sun yi tarayya da su, su ma suna da wannan alheri. San ahlul baiti shine babban abu da suka fi talla aiko. To ahlus sunna ka duba ka gani, a wannan su suna da awa, bal ma sun dangana aqidar su da mazhabar su cewa tana kan sau da kuma biyayya da girmamawa ga ahlul baiti. To yanzu akwai wani daga cikin mabiya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sawa'un malamai ko jahilai, da zaka samu wanda yake yana kiyayya ga ahlul baiti, wanda yake kuma akan aqidar ahlus sunna yake? Duk mutumin da yake kin ahlul baiti to ba ahlus sunna ba ne.
Kaga ashe kenan in babban alherin da Shi'a suke kafafa da shi shine soyayya da biyayya ga Ahlul Baiti, to Ahlus Sunna sun fi su akan wannan, domin a immatun ahlul baitin da suke bi jullunsu ko dukkaninsu ma Ahlus Sunna ne gaba ɗayansu, su ba su yi wannan bid'ar da su yan Shi'a suke yi yanzu ba. Don haka ashe kenan Ahlus Sunna su ne aula da bin Ahlul Baiti fiye da Shi'a. Haka duk abin da dama za ka ɗauko na sauran aƙidu, ai akan haka aka gina. Magana shugabanci dama da nassi akai akan wani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da za ka samu Ahlus Sunna su ne suke riƙe da wannan nassi, domin su dama aikin su shine riƙe wannan nassi. Duk abin da aka ce gashi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, to shine aqidar Ahlus Sunna, sawa'un akwai a Qur'ani ko kuma daga bakin manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Haka duk waɗannan abubuwan ka ɗauko su dai ɗai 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 ka bi su, in dai alheri ne kuma daidai ne, khabaran, shar'an wa ta'ziman li sha'airillahi, waɗannan abubuwan guda uku, to kowanne ka samu, to za ka samu in dai daidai ne haka ɗin, to Ahlus Sunna suke tare da shi, bal su ne suka fi cancanta ma da bin wannan abin da ke daidai fiye da Shi'a. Duk ko abin da dama suka ware su kaɗai ne suke da wannan aƙidar, to labudda an yakuna batilan, wannan ko tantama babu. Duk wata aƙida da babu wanda ya ƙudurce ta a duniya sai mai Shi'a, to barna ce. Amma in daidai ce, to za ka samu sauran musulmi, wato Ahlus Sunna, suna kan wannan aƙida din. Wannan ita ce ko shine saƙon da Malam Ibn Taymiyyah yake so ya shiga kanka. To za mu tashi alwajhul ashir, fuska ta 10 ta mai da martani ga wannan maganganu da rudani da wannan mutumin ya kawo. Yace an yuqal, a ce ma zakarahu hadha al-imami, abin da wannan dan imamiyya din ya ambata, wato Ibn Mutahhar al-Hilli, ya ce yumkinu kullu wahidin min ahli sunnati an yu'aridahu bima huwa aqwa minhu. Abinda yake kawowa ɗin nan, kowanne mutum daga cikin ahli sunna zai iya mu'aradarsa, zai iya kawo masa abin da zai kishiyance shi kuma ya buge masa wannan abin da yake da'awa. Shi ne ma'ana ya kawo masa mu'arada, ya opposing ɗinsa da abin da kuma ya fi shi ƙarfi, bima huwa aqwa minhu. Sai fa innahu yaqulu an mithli Sa'id ibn al-Musayyib. To nan sai ya jero mana sunayen wasu shugabanni a cikin malaman musulunci, kowanne ya faɗi dalilin da yasa suka zama shugabanni a musulunci, muke biyayya gare su, muke girmama ra'ayinsu. To zai kawo wannan ya ce to waɗannan tare da imaman ahlul baitin wanda su Shi'a suka ɗauka, zai kawo mana sunayensu da misalan wasu. To dukkaninsu a wurinmu mu duk shugabanni ne bi itibari dini, wajen ɓangaren cewa koyi da su a addini, duk mun ɗauke su imamai ne, muna koyi da su kuma muna biyayya ga ra'ayoyin da suka tafi da su wanda suka dace da Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ke cewa mithl Sa'id ibn Musayyib, misalin Sa'id ibn Musayyib wanda kun san shi, mashhuri ne daga cikin tabi'ai, bal min sadati tabi'in, yana cikin manya-manyan tabi'ai, dab suke da sahabbai su, ko in ce shi yana cikin dab da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mashhuri ne wajen biyayyarsa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mashhuri ne a ɓangaren ibada. In dai ana neman waɗanda za a yi koyi da su a wannan addinin a ɓangaren ibadarsu da imaninsu da aƙidarsu daga cikin as-salafu salih, to wannan bawan Allah yana ciki. Shine wanda ya shekara 40 ba a taɓa ta da iƙama ba sai face yana cikin masallaci. Ai kun taɓa jin wannan labari? Shekara 40 in dai an tada iƙama to yana cikin masallaci, da shi aka tada iƙama, bai taɓa makarar sallah a shekara 40 ba. Kuma wannan abin a gode wa Allah ne, lafiyar ma tukun da ya samu da Allah maɗauki ba shi wannan lafiyar. To sannan kuma ka kallo sauran abubuwan hirsi da kwaɗayin abautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya rasu a shekara ta 94. Sannan ya ce wa alƙamata, da kuma alƙama. Wannan alƙama shine Alƙamatu ibn Qais an-Nakhai, shi kuma yana cikin shi ma manya-manyan malamai kuma mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake ji da su.
Wasu malamai suna cewa shi mukhadram ne. Mukhadram, in an ce mukhadram, shine mutumin da ya rayu rayuwar jahiliya ya kuma samu rayuwar musulunci, domin shi ya rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, illa bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, don haka bai zama sahabi ba. Shi yasa a shekara ta 61 ko 62 ta hijira ya rasu, lokacin farkon khalifancin Yazid, zamanin shugabancin Yazid dan Muawiya. Shine kawun Ibrahimun Nakha'i, kawu ne ga Ibrahimun Nakha'i, za ku ji ana cewa Ibrahimun Nakha'i. Sannan kuma ammi ne, wato baffa ne na Al-Aswad ibn Yazid an-Nakha'i. Shine har wani daga cikin malamai yake cewa idan akwai wani gida da aka yi su don su shiga aljanna, to daga cikin masu waɗannan gidajen akwai 'yan wannan gidan, su Al-Aswad da Ibrahimun Nakha'i da kuma Alqama ibn Qaisin an-Nakha'i. Suna cikin 'yan uwa ne, kuma dukkaninsu malamai ne abin koyi a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayansa akwai, na faɗi Al-Aswad, yawwa, ma'ana bayan a'a Alqamatu ibn Qais, sai kuma Al-Aswad. Al-Aswad shine ibn Yazid ibn Qais, shi ma an-Nakhai, wani na faɗi sunansa a cikin bayanin da ne dangane da wannan. Shi kuma an haife shi a shi ma a cikin zamanin ƙarshen zamanin, ko a ce farkon zamanin sahabbai, ma'ana daga rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a daɗe ba. Malamai suna cewa yana da aikin haji da umara ya kai 80. Yana cikin manyan mutane masu yawan ibada da karanta Alkur'ani mai girma. A kowanne, in a cikin watan Ramadan ne, malamai suna cewa a watan Ramadan, duk watan Ramadan, duk kwana 2 yana sauke Alkur'ani. Duk kwana 2 zai karanta Alkur'ani da farko har ƙarshe. Duk in kuma a watan wajen wani watan ne ba Ramadan ba, duk kwana 6 zai sauke Alkur'ani. Duk kwana 6 zai karanto shi daga farko har ƙarshe. Wannan fa aikin su kenan, bautar Allah da bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Su ne imaman da ya kamata a ce an yi koyi da su. Ya rasu a shekara ta shi kuma 75, 75 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne lokacin da ya rasu, da mutuwa ta zo masa, yana kwance ba shi da lafiya, sai aka ga yana kuka. Wanda suke tare da shi suke tambayarsa, wannan karaya kuma, za ka mutu kana karaya? Sai ce wallahi ba karaya ba ce. Yace domin da ina da tabbaci cewa Allah Maɗaukaki ya gafarta min zunubaina, yace ko dan wannan na ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Yace kunyar Allah nake, ko da ina da tabbaci an bani wani abu da ya ce min an gafarta mini ma zunubai na baki ɗaya, to balle na bani da wannan abu, dan me ba zan yi kuka ba? Ina ganin bai san yadda zai haɗu da Ubangiji ba subhanahu wa ta'ala. Wannan shine Al-Aswad ibn Yazid ibn Qais an-Nakhai. Dalilin da yasa nake gaya mana wani abu dan labarin su, dan ku ji ba da gangan kawai Ibn Taymiyyah ya kawo mana sunayen su ba. Mutane ne da a musulunci sun cancanta ka san su. Su ne rijalun da ya kamata ka alfahari da su, ka damu da su, kai koyi da su, rayuwarka ta zama irin tasu. Allah taimake mu akan haka. Sai ya ambaci kuma Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri mashhuri ne shi ma, kun san shi, na sani. Al-Hasan ibn Abi al-Hasan Yasar Abu Sa'id Maula Zaid ibn Thabit. Asalinsa intaccen bawa ne na Zaid ibn Thabit, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ana zancen ilimi da zuhudu, wato gudun duniya, aka yi zancen Al-Hasan al-Basri, akan ce a tashi. Ya rasu a shekara ta 110 daidai na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayansa akwai Ata ibn Abi Rabahin. Ata ibn Abi Rabahin, Abu Rabahin ɗin babansa sunansa Aslam al-Qurashi maulahu. Shi wannan wani bawan Allah ne daga cikin baƙaƙen fata da aka yi a tarihin duniya masu ilimi. Baƙi ne shi, idansa ɗaya, sannan kuma hannunsa ɗaya ne, ɗayan ya gutsure lokacin yaƙin Hajjaj da Abdullahi bin Zubair a Makka, sannan kuma gurgu ne.
Sannan Allah ya hore masa tarin ilimin da duk Maka ba a sami mutum mai fatawa ba a zamaninsa sai shi. Babban malami ne, irin su Abu Hanifa duk sun yi karatu a wurinsa. Idan aka ce maka ga ba ma malaman Abu Hanifa ma sun yi karatu a hannunsa. Babban malami ne matuƙa. An haife shi a zamanin khalifancin Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya sani har yanzu dangane da shi, Abu Asim al-Thaqafi ya ruwaito, kamar da zan gaya mana shafin Malam Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, juzu'insa na 5, shafi na 181, a tarjamar wannan bawan Allah Ata ibn Abi Rabah, ka riƙe sunansa. Yana cewa shi Abu Asim al-Thaqafi ya ce: sami'tu Aba Ja'farin, na ji Abu Ja'far al-Baqir. Wani Abu Ja'far al-Baqir? Mun san shi ai, Muhammad ibn Ali ibn Hussein, imami na nawa abun Shi'a? Eh, ba shida ba, imami na biyar. Yawwa, shine al-Baqir, imami na biyar a wurin Shi'a. To shi Abu Ja'far ɗin nan, Muhammad ibn Ali al-Baqir, Abu Asim al-Thaqafi ya ce na ji shi yana cewa mutane, wa qad ijtama'u, yayin da mutane suka taru gabansa sun zo karɓar ilimi, za su ɗau karatu, sai alaikum bi Ata, ku je wurin Ata ku ɗauki ilimi. In ji wa? In ji al-Baqir. Yace huwa wallahi, shi ɗin nan Ata ibn Abi Rabahin ɗin nan, wallahi na rantse da Allah, khairun lakum minni, ya fi muku alheri fiye da ni. Ma'ana ya zai fi muku amfani, alherinsa ya fi gare ku fiye da ni abin da zan muku. Wannan wani imami ne na biyar daga cikin imaman da Shi'a suka yadda imamai ne, shine yake faɗi wannan, kamar da Az-Zahabi ya rawaito a cikin Siyar A'lam an-Nubala. A wani ƙaunin ma har yana cewa: khudhu min Ata mastata'tum, ku je ku riƙi ilimi a wurin Ata ibn Abi Rabahin gwargwadon abin da za ku iya ɗauka. Wannan yana nuna mana idan da a immatu ahlul baitin nan da Shi'a suka makalkalewa suka gina wani sabon addini ƙarƙashin su, idan da aqidar su suke bi, ai da ba zai bi wannan ba. Ko baƙin mutum mai ido ɗaya, ga hannu ɗaya shanyanye, sannan kuma gurgu, amma Allah tara masa ilimi, kuma al'umma duk suna girmama shi a Makka. Babu malamin da ake girmama a zamaninsa irinsa, Ata ibn Abi Rabahi. To gashi abin da Albaqir yake cewa ya fi ni alheri. Idan da ta hanyar nasaba ake samun alheri kawai, ba ta hanyar ilimi ba, da ba zai faɗi wannan ba. Mun fahimci wannan? Ashe ya su sun san menene sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su waɗannan a'immatu ahlul baitin. Shi yasa maganganun su masu kyau ne, masu dacewa ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Siyar A'lam an-Nubala, juzu'in sa na 5, shafi na 81. Ya rasu shi Ata ibn Abi Rabahin a shekara ta 114 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce 115. Bayansa Malam Ibn Taymiyyah ya ambaci Muhammad ibn Sirin. Wane ne ku Muhammad ibn Sirin? Kuna ji ana cewa Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin, Abubakar al-Ansari, Malam Zahabi Siyar A'lam an-Nubala da ya zo kansa cewa yi al-imamu shaykhul islami, imami ne shi. Kun ga me ake nufi da imami? A sunna aka ce wani imami ne, ana nufin shugaba a ilimi, shugaba a addini. Kuma dama wannan ita ce hanyar da malaman musulunci suke samun darajar su da ƙimarsu: san Allah, biyayya daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ɗaukar wannan abun shine sama da komai. Sannan da gudun duniya, wannan duniyar kar ta ɗaɗa su da ƙasa. Duk mutum da ya zama babba a musulunci ana nuni zuwa gare shi, to za a gan shi yana da waɗannan abubuwan da halaye mafi kyawun halaye, irin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Muhammad ibn Sirin maula ne na Anas ibn Malik, da intaccen bawa ne na Anas ibn Malik. Babansa Sirin din duk da shine wanda Anas ɗin ya same shi, shi kuma ya zama an haifar masa shi, an haife shi shekara 2 kafin ƙarshen khalifancin Sayyidina Umar. Ma'ana saura shekara 2 Sayyidina Umar ya rasu aka haifi shi Muhammad ibn Sirin, kamar yadda ɗan uwansa Anas ibn Sirin ke faɗi. Abu Awana yana cewa ra'aitu Muhammad ibn Sirin fi suqi, ya ce na ga Muhammad ibn Sirin a kasuwa wata rana, sai ce fama ra'ahu ahadun illa zakara Allah. Yace na shiga kasuwa sai na ga Muhammad ibn Sirin ya shigo kasuwa, la'alla ya je zai sai wani abu. Sai ce wallahi babu mutumin da ya gan shi sai face ya kama zikirin Allah. Su daga an gansu sai a tuna Allah, saboda su aikin su kenan, su tuna maka su wannan waɗannan mutane su ne na Allah, masu tsoron Allah, masu aikin da Allah yake so, masu biyayya ga manzon da Allah Maɗaukaki ya aiko. Da haka sai ga mutane kawai an kama zikiri a kasuwa, kowa yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Saboda me? Ba wai an ga Allah ba, a'a, an ga wanda ya tuna musu Allah saboda tsoron Allahnsa da kuma addininsa. Yanzu bai cancanta mu san waɗannan mutanen irin halinsu ba. Shi kuma wannan bawan Allah ya rasu shi ma 110, shekara ɗaya suka rasu da Alhassan Albasri, Muhammad ibn Sirin kenan, 110. Banda wannan ya ambata mana wane? Mutarrif ibn Shikhir, sunansa Muhammad a Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir. Abdullah ibn Shikhir sahabi ne, shi kuma Mutarrif ɗin ɗansa ne. Dan dama duk waɗannan mutane da kuka ji tabi'ai ne, babu sahabi a cikinsu. Amma a cikin tabi'an manya-manyan su da ake ji da su a ilimi, waɗanda su ne manyan waɗanda suka ɗauko ilimin sahabbai suka shayar ma na bayansu, su ma na bayansu suka shayar ma wasu, har ilimin addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga Allah ya ishe mu. To wannan Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir al-Harashi al-Amiri al-Basri yana cikin shi ma manya-manyan tabi'ai. Har Malam Al'ijili yana ba da wani labari a kansa, saboda iltizaminsa da riƙonsa ga sunna da tabbatarsa a kan sunna da ƙyamar bidi'a da gudun duk abin da zai ja shi zuwa ga a shiga wani abu na bidi'a. Al'ijili yana cewa kana thiqatan, thiqa ne amintacce, lam yanju fil Basra ko bil Basrati min fitnati ibn al-Ash'ath illa huwa ibn Sirin. Zamanin da aka yi fitinar Ibn al-Ash'ath babu wanda ya tsira a cikin malamai sai shi da Ibn Sirin. Sauran kuwa an fitine su kuma sun fitinu, kuma malamai ne. Wacce ce fitinar Ibn al-Ash'ath? A shekara ta 80 zamanin Abdulmalik bin Marwan. Kun san lokacin da aka yi wani shugaba ko wakilin shugaba, gwamna, zan ce ba shine khalifan ba. Ai kun san Alhajjaj bin Yusuf, wanda ya shahara da zalunci da danniya da kashe mutane akan abubuwa na ra'ayinsu. Shi kashe Abdullahi bin Zubair, shi kashe Sa'id bin Jubair da makamantan dai manya-manyan mutane a musulunci da ya kashe su saboda me? Saboda tawaye da aka yi ga shugabanci. To akwai wani daga cikin mutanensa, shi Hajjaj din, sunansa Abdurrahman ibn Muhammad ibn al-Ash'ath. Da labari ya zo cewa akwai 'yan tawaye a Kabul ta Afghanistan, lokacin kusa da nan area da Sijistan duk a wannan wurin suke. Sai aka tura shi wannan Abdurrahman ibn Muhammad ibn al-Ash'ath dan ya je kwantar da tarzoma, ya ja mutane su yi da'a ga khalifancin Abdulmalik ibn Marwan, wanda dama a ƙarƙashinsa a Hajjaj yake. To a wani lokaci da shi Abdurrahman al-Ash'ath da ya je, mai gudana? Bayan mutane sun masa da'a, sai kawai ya juya lamari, ya ce ya yi tawaye ga Hajjaj, ya yi tawaye ga Abdulmalik bin Marwan ɗin baki ɗaya. Ya ce shi zai zo ya jagoranci mutane a je a tumɓuke su, a irin abin da dai kan shiga hankalin mutane na cewa shugabannin nan azzalumai ne, masu ɓarna ne, 'yan san duniya ne, bari a je a tumɓuke su, a yi maganin su, a kafa masu adalci.
Sai ya jagoranci mutane. To kuma mutane a wancan zamani, tunda duk wannan a lokacin a ƙarƙashin Iraki ne, don an ce Iraki na sha gaya mana akwai Iraqil Ajam da Iraqil Arab. To a lokacin gaba ɗayanta Hajjaj aka tura ya kwantar da hankali a lokacin da aka yi ta wannan tawayen. Abdullahi bin Zubair lokacin yana Makka, aka kusa gugutsurewa gida uku a wannan lokaci. To a lokacin shi wannan bawan Allah sai tattaro, aka samu wani rashin sa'a, zan ce ba sa'a ba, makaranta Alkur'ani da masu nasabta kansu zuwa ga addini, Allah ya jarrabe su suka shiga wannan lamari, suka ce ai kuwa bari a goyi bayan wannan mutumi Abdurrahman ibn Muhammad ibn al-Ash'ath, haka sunan sa ko? Suka bi shi aka yi tawaye. Da yawa daga cikin malamai a wannan lokaci suka kasa haƙuri da wannan fitina, don shi yasa ake kiranta fitina. Domin da asalin fitina, mai ma'anar fitina? A jarrabi zuciyarka, a jarrabi addininka. Za ka dage akan abin da aka sani shine addini, ko za ka bi abin da guguwar jama'a suke bi, ka ce kai ma bari ka bi don kar ka saba mutane. To a lokacin nan mutane da yawa daga cikin malaman wannan zamani da makaranta Alkur'ani suka bi wannan fitina. Al'ijili yake cewa waɗanda suka tsira a cikin mutane a Basra dai, domin gari gari aka samu wannan fitina ɗin, manyan mutane da suka zo suka goyi bayan Ibn al-Ash'ath ɗin nan. A Basra gaba ɗaya ba wanda ya tsira sai wannan mutum biyu, da shi Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir da muke magana akai, da kuma Muhammad ibn Sirin da muka gama magana shi ma a kansa. Sun lura da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu umarni akan haƙuri akan shugabanni masu zalunci da kuma gudun fitina, domin tawaye ba abin da yake jawowa in ba mai tashin hankali da fitina. Ai wannan abin da ma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ba. Yake ne da yawa mutane ba sa karanta waɗannan hadisan, wasu ma a zamanin yanzu ba sa so su ji irin wannan hadisan. A ce a yi da'a ga shugabanni masu mulki, a yi haƙuri da laifinsu, kar a yi musu tawaye. Wannan ita ce shari'ar musulunci, ita ce kuma addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabbai akai. Ya ba da labari a hadisin da na sha gaya mana shi cewa za ku ga fifiko zai bayyana a bayana, satarawna ba'di atharatan, a wata riwaya ufratan. Za ku ga bambanci, shugabanni za su zo suna nuna bambanci, ana kwasar dukiya, ana abin da aka ga dama, a ɗora wanda aka ga dama a mulki, a ba wannan matsayin da bai dace ba saboda kusanci da ake da shi, saboda wani dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan cewa abin zai faru a bayana, za ku gani. Yace in suka ce in ya faru mai za mu yi, ba ma kau da su daga kan mulki ba, mai musu tawaye? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ma aqamu fikum salah, muddin suna sallah a cikin ku to kar ku yi musu tawaye. Kun ga wannan menene? Sani ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar shi cewa irin waɗannan abubuwan za su zo su auku, kuma domin gudun fitina kada mutane su auka a cikinta, domin yin wannan fitina ta auku galibin wanda ake kashewa su waye? Shugabannin ake kashewa ko ku talakawa? To ban mai malamai kuma ba za su yi hankali ba, za su riƙa ɗora mutane a hanyar da za a kashe su. Ai ya kamata wata ran talakawa su ce kai malaman nan ba za mu yi muku da'a ba, in mun bi wannan hanyar taku mu ba a kashe, kuma ba ita ce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Duk da dai dama da a ce malaman ne da hakan za su yi, to dai da yake dama gaba ɗaya ba a san meye ba. Allah maɗauki ya sauƙi. A lokacin wannan Abdurrahman ibn al-Ash'ath ɗin ya samu runduna mai ƙarfi, ya ce zai tunkari Hajjaj. Sai da aka yi shekara 4 ana yaƙi da Hajjaj, mutum 80,000 aka zub da jininsu suka mutu a wannan lokaci. Kisa kawai ake ta yi saboda wannan mutane sun jagorance su. An samu wasu suka ba da fatawar eh ba laifi a bishi, aka je aka bishi, aka yi tawaye ga shugabanni, kuma aka shiga wannan hali. Kuma da Allah ya tashi nuna darasi sai ya sa shi wannan Abdurrahman ibn al-Ash'ath din sai ya faɗi, bai ci nasara ba. Sai da aka ci nasara a kansa, aka kamo shi, Hajjaj ya kashe shi. To tun daga nan malaman da suka rage suka ga waɗannan abubuwa suke ba da labari cewa hakikatan nisantar fitina, duk abin da za a ce fitina ne kai ka zo ka shiga, wai wani haka kawai zai ce maka ya fi kowa addini, ya kafirta al'umma, sauran mutane ba daidai suke ba, ka zo ka bi shi a zo ana kashe mutane. Wannan hanyar tun daga nan manya-manyan malaman wannan zamani Suka faɗi wannan fatawa har suka sa shi ma ƙa'ida ce, wa taqarrara zalika fi kutubil aqaid, har ya zama cewa ya tabbata a cikin littafan aqida a bayyana cewa banda tawaye ga shugabanni. Saboda me? An nuna wa mutane misalin abin an gani, ga kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya riga ya faɗa. Shi mai siyasa, mai mulki ba ruwansa, abin da ke kan na mulkin nan nasa shine a gabansa. Duk mutumin da zai kawo masa cikas a kansa zai maganinsa. To don me za a tarbiyyantar da talakawa a kan su riƙa irin wannan halin, bayan kuwa na farko bid'a ne, fita ne daga tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma abu ne da zai jawo addini a bata masa suna, sannan abu ne da zai jawo a al'umma. Duk waɗannan abubuwan akwai maslaha a ciki? Addini ya ci baya ko? Yanzu ku duba ku ga irin fitinar da muka shiga tun daga 2001 da ake cewa shekara 2001 ko 11 ga watan Septemba, wannan abin da ya auku har zuwa yau ɗin nan, al'ummar musulmin duniya suna shan azabar wannan abin da ya faru, tare da cewa waɗanda suka yi waɗannan abubuwa ba musulmi ne suka haɗu da malamansu suka yi ittifaki suka aika su su je su yi wannan abun ba, wanda za a zo a ce a duk al'ummar musulmi halinsu ne, yan fitina ne a cikinsu, kuma ba malamai ba, ba sa wakilci, ba a ɗora musu wakilcin ba, suka je suka yi abin da suka yi, sannan aka zo ake amfani da shi, duba har zuwa yau. Don haka duk mutumin da yake son wani saurayi da alheri, to shine mutumin da zai gaya masa cewa ka nisanci irin waɗannan hanyoyin, ka lazimci hanyar malamai, ka lazimci malaman sunna, ka karanta abin da aka yi can baya, ka fahimci yadda abubuwa suke. Duk tarihin waɗannan abubuwan kullum ina gaya mana, tun da aka fara su ba taɓa samun malami da ya san ilimi suka shiga wannan abun ba. Allahumma illa ka ce zamanin wannan fitinar ta Ibn al-Ash'ath an samu wasu malamai sun shiga ciki saboda ƙarancin basira na wani abu. Masu basira ko waɗanda suka yi lazimci hanyar magabata kuma Allah bai jarrabe su ba a ciki, suka yi haƙuri, su da irin su wannan Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, suka haƙura suka ce in jama'a ku saurara. Irin su Ash-Sha'bi shi ma baya cikin wanda suka shiga waɗannan abubuwa a zamaninsa. Duk komawa gefe suka ce mu ba mu karanta wannan a wurin sahabbai ba, ba mu fahimci wannan hanyar cewa wani ya zo ya nuna muku cewa ya fi kowa sanin addini, sauran al'umma kafirai ne, ko kuma ku bi shi ana kashe mutane, ana lalata wurin ibada, ana ruguza tarihin addinin musulunci da dukkan abin da musulunci ya zo da shi, kamar da dai dukkan ku yanzu babu wanda bai san wannan abin da ake ciki ba. Da kafin wannan zamanin ne wani ya faɗi wannan zancen sai a ce wani tsoro yake yi ko kwaɗayin duniya yake, amma yanzu kowa ka gaya masa wannan zai ji a jikinsa cewa wannan hanyar ba daidai ba ce. Allah maɗauki ya tsare mu. To shine yawa ya ba da wata rana yake ba da wani labari, a ku saurari wannan magana ita ma. Ibnu Abi Aruba shi ya ruwaito ta daga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, daga shi Mutarrif ɗin nan Ibn Abdullah ibn Shikhir, yana cewa wata rana mun haɗu da Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, sayyidina Ali kenan. A faƙala li, sai ya ce da ni, ya Aba Abdullahi, ma batta'aka, ma batta'a bika, kai sai ce ma batta'a bika, kai ko Abu Abdullahi, me yasa ba mu ganka ba, me da kai baya, me daƙirar da kai, duk abubuwan nan da aka yi ba mu ganka ba. Yace a hubbu Uthman, san Uthman ne yasa kake wancan ɓangaren ba mu ganka ba? Kafin ya bashi amsa sai shi Aliyu ya ci gaba sai yake cewa wala in qulta zalika, da zaka faɗi hakan ma cewa i san Uthman ne ya sanya ka haka, sai ce lalle da magana taka daidai ne, domin me? Laqad kana, domin ko shi Usman ya kasance awsalana lirrahimi, ya fi mu sadar da zumunci. In ji wa? In ji Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa sayyidina Uthman ya fi mu sadar da zumunci, wa atqana lirabbi, to kun ji ma ya fi mu ma tsoron Allah. In ji sayyidina Aliyu yake cewa Uthman ya fi shi sadar da zumunci, ya fi shi kuma wato tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ma Malam Az-Zahabi ya kawo shi a Siyar A'lamin Nubala, juzu'insa na 4, shafi na 194. Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir A shekara ta 86 shi kuma ya rasu. Banda wannan ya kawo mana wane? Sai ce wa Makhulin wal Qasim ibn Muhammad wa Urwa ibn Zubair. Da Makhul, wane ne Makhul shi kuma? Makhulun Ashami, haka yafi shahara, Abu Abdullahi ad-Dimashqi, wasu su ce Abu Ayyub, wasu su ce Abu Muslim. Yana cikin shi ma manyan tabi'ai, ko in ce matsakaitan tabi'ai, kuma masu ilimi. A zamaninsa duk Sham babu mai iliminsa, kakaf ɗin Sham. In an ce Sham ana nufin kun sani ne ko ƙasar Suriya da Lebanon da Palestine da kuma wato a Jordan. Waɗannan eriyoyi gaba ɗayansu su ake ce ma Sham. To a wannan zamani kakaf ba irin Makhulun Ashami a zamaninsa wajen ilimi. A da shi ma bawa ne, yantaccen bawa. Wasu malamai suna cewa daga Farisa yake, wasu su ce daga ɓangaren Afghanistan, duk da nan ma tsohuwar Farisa ce. Ya rasu a shekara ta 112, wasu malamai suka ce 113, wasu ma suka ce 116, gwargwadon dai saɓanin da malamai suka yi. Duk Malam Zahabi ya kawo a tarjamarsa. Bayan nan sai Alƙasim ibn Muhammad. Alƙasim shine Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Shi wannan kun sha jinsa, Qasimu dan Muhammadu, Muhammadun ɗin Sayyidina Abubakar. Mun san Muhammad dan Abubakar, mun sha magana a kansa. To ya haifi ɗa sunansa Alƙasim. To wannan Qasim ɗin yana cikin alfuqaha'u sab'a, manya-manyan fuqaha'u na Madina. Mun taɓa zancen su a baya ko? To Alƙasim ɗin nan kuma shine mahaifin Ummu Farwa wadda ta haifi Ja'far Sadiq. Kun ji? Kun san wannan, shi ma mun taɓa zancen sa ko? Ummu Farwa ita ce mahaifiyar Ja'far As-Sadiq, imami na shida a gun Shi'a. To mahaifiyarsa da ta haife shi ita ce Ummu Farwa, ita kuma 'yar gidan Alƙasim ne. Wannan Alƙasim ɗin shi kuma ɗan gidan Muhammadu, Muhammadun kuma ɗan gidan Sayyidina Abubakar. Ya rasu a shekara ta 106 shi kuma. Wasu malamai suka ce 108. Yana cikin manyan malamai kamar da na ambata mana. Duka ba sai mun tsaya wasu maganganu da yawa a kansu ba saboda shuhurarsu da maganganun da kuma mun shayi a kansu. Bayan nan sai kawo Urwatu bin Zubair, Urwatu dan Az-Zubair ibn al-Awwam. Shi kuma mun san Az-Zubair ibn al-Awwam shine hawari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin zababbun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa cewa kowanne annabi yana da hawari, wa inna hawariya Az-Zubair. Yace daga cikin wa inna min hawariyya Zubair, daga cikin hawariyuna na hawariyun dina Az-Zubair na ciki. Az-Zubair nan ibn al-Awwam shine ya haifi Urwa ibn Zubair, kuma yana cikin shi ma manya-manyan malamai daga cikin tabi'ai. Ga gudun duniya, ga ilimi, ga tsantseni, ga tsabar natsuwa in yana bautar Allah. Mun san kissarsa ta ciwon da ya ji, ciwon al'akala da ya kama jikinsa ya cinye masa kafa, sai da aka yanke kafar. An yanke kafar ko gezo bai ba, kamar da Bahaushe ke cewa yanke kafa. Lokacin kuma har aka tambaye shi a sa maka wani abu abin sha wanda zai batan maka da hankali, yace Allah raba shi da duk abin da zai batan masa da hankalinsa. Kamar za a ce a yi masa anesthesia ko sai kuma a yi masa abin, yace sam sam baya so. Haka za a yi masa, haka aka yi masa, kuma hankalinsa yana gun Allah subhanahu wataala, bai san ma me aka ba har aka cire, ko giza bai yi ba. Urwatu ibn Zubair. Haka idan yana wani abu, galibi aka ce wata an harbe shi da kibiya, aka ce ya za a cire kibiyar, aka ce a bari shi sai ya shiga sallah, saboda in ya shiga sallah banda tunanin Allah baya komai. To a lokacin aka cire kibiyar ba zai ji ba. Haka aka sai da ya shiga sallah aka zo aka cire. Ku duba ku ga ilimi ga kuma ibada. To waɗannan su ne imaman da ya kamata a ce mutum ya yi koyi da su. Wannan shi ma ya rasu a shekara ta 93. Dama an haife shi ne a shekara ta 23 ta hijira, ya rasu kuma a 93, wasu suka ce 94. Shi ne Urwatu ibn Zubair. Na ƙarshen su da Malam Ibn Taymiyyah ya bada misali da shi shine Salim ibn Abdullah Ibn Umar ibn Khattab. A cikin 'ya'yan Abdullahi ibn Umar akwai Salim.
Malamai suna cewa ya fi kowa daga cikin 'ya'yansa kama da shi, kama ta sifa, tare cewa mahaifiyarsa Ummu Walad ce, da baiwa ce, ma'ana baiwa ce ta haife shi a gidan shi Abdullahi dan Umar, amma ɗansa ne kuma ya sa masa suna Salim. Har wata rana yana ba da labari, kun san dalilin da ya sa na sanya ma ɗan nan nawa suna Salim? Aka ce a'a, sai ke cewa saboda Salim maula Abu Hudhaifa, ɗaya daga cikin as-sabiqin al-awwalin. Wani na nuna mana cewa muhimmancin ko halaccin mutum ya sa sunan wani mutumin kirki ga ɗansa saboda tayammuni, ma'ana sa fatan a ɗansa ya samu irin abin da wancan ɗa samu. Salim maula Abi Hudhaifa yana cikin mahaddata Alqur'ani, kuma na cikin wato manya-manyan sahabbai a waɗanda suka riga karɓar addinin Musulunci. Wannan Salim ɗan gidan Abdullahi bin Umar, shi kuma a shekara ta 107 ya rasu. Kun ga in kun kula, duka waɗannan bayan Allah a kusa da juna suke wajen rasuwa, da aka sun rayu da juna, wasu a Makka, wasu a Madina, wasu a Kufa, wasu a Basra, haka dai. To waɗannan su ne gingima gingiman malaman da addinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ta hanyar sahabbai, ta hanyar su kuma suka baiwa al'umma a baya, suka kwatanta ilimi, suka kwatanta aiki da tsoron Allah. Domin dama waɗannan abubuwan sai sun haɗu. Na so in ba mu labarin wani abu ɗazu na manta. Lokacin maganar Ibn al-Ash'ath, bayan an gama wannan fitina ne ake tambayar Talq ibn Habib, aka ji shi yana cewa, jama'a, ku kiyaye wannan fitina bi taqwallahi, da tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah, kar ku sake shiga irin wannan fitina din. Ai shekara 4 ana yaƙi, mutum 80,000 su mutu, sannan kuma ba a samu sakamako mai kyau ba. Wanda aka ce ana so a ture ba a ture shi ba, yana nan da ƙarfinsa, bal ya ƙara ƙarfi. To shine sai Talq ibn Habib yake cewa ittaquha bi taqwallah, ku kiyaye ta da tsoron Allah. Ma'ana fitina, duk mai son ya guji fitina, ma'ana kai Allah ya tsare shi daga fitina, to ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, kai ilimi mai amfani, ka ji tsoron Allah, ka guji neman shuhura da neman sai an san ka, da neman sai an ce maka malami, da neman sai an ce ka fi kowa tsoron Allah. Domin wannan hanyar ita ce takan shigar da wasu su shiga irin wannan babi ɗin. Dole sai ka zo ka yi zage-zage, sai ka ce shugaba wani mutumin banza ne, sai ka ci mutunci, sannan za a ce mai faɗin gaskiya. Wannan ba ita ce hanyar malamai ba, wannan hanyar matsorata ce, kuma hanyar waɗanda suke so a san su ne. Su malamai zuwa suke su samu shugaban su da su su gaya masa ga abin da ke daidai. Malamai rubutu suke na nasiha su ce ayi kaza shine daidai, abu kaza kuma ba daidai ba ne. To shine Talq ibn Habib yake cewa ku kiyaye wannan hanya da wannan fitina ta hanyar tsoron Allah. Har aka tambaye shi menene tsoron Allah, shine yake faɗin wannan definition na tsoron Allah da malamai suke kawo mana, a jin abin nan da'ar Allah don fatan samun abin nan sakamakonsa, da kuma tsoron azabarsa, da kuma barin saɓan Allah don tsoron azabar Allah da fatan Allah maɗauki ba. Wannan ta'arifin na taqwa a lokacin ne Talq ibn Habib ya aka tambaye shi akan taqwa ya ambace shi, shine har ake ruwaitowa in ana magana akan taqwa menene ma'anarta, sakamakonsa wannan abin da ya faru ne, wato fitina. Allah tsare mu. To bayan Ibn Taymiyyah ya kawo mana waɗannan manya-manyan bayan Allah, sai ya ce wa man sha Allahu, da ma waɗanda ba waɗannan ba, na waɗanda Allah ya so, duk suna nan daga cikin manya-manyan malaman musulunci, mina tabi'in, daga cikin tabi'ai, wa tabi'ihim, da waɗanda suka biyo bayan su, irin su Imam Malik, su Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal. Yace ha'ula'i humul a'immatu, waɗannan su ne a'imma. Da haka ba za ka je ka ce wai shugabannin da suke shugabancin siyasa ahlus sunna sun yarda da su, suna shan giya, suna kaza da kaza, ana koyi da su, abadan. Waɗanda suke imaman da za a ce imamai, to waɗannan su ne imamai. Tare da cewa su kuma shugabannin su ma ana aikin alheri da su inda suka yi aikin alheri, inda suka yi abin da ba daidai ba a bar musu abin da ba daidai ɗinsu ba, amma mulkin su ba za mu taɓa musu ba, ba ruwanmu da su, dan kar ya jawo a taɓa musulunci, a zub da jini, musulunci ya ci baya. Wani kuma shine ilimi, shine fahimta. To sai ke cewa fima ya ce haula'i humul a'immatu fima yumkinu al-i'timamu bihim fihi min ad-din. Waɗannan su ne shugabanni cikin abin da zai yi ai koyi da su a cikinsa na addini. Duk abin da zai ai koyi da su to ayi, waɗannan su ne shugabannin addini. Ma al-i'timamu bil muluki, tare da kuma ɗaukar Su ma sarakuna na mulki a ɗauke su a matsayin shugabanni, a yadda da shugabancinsu, su ma ai koyi da su fi ma yuhtaju ilaihi, ko ai koyi da su ko kuma a ɗauke su a yadda da su, su ne shugabanni, su yi jagoranci, a bi su, ce ku zo mu tafi mu bi su. Wannan abin duk shine shari'ar kuma shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a bi su fi ma yuhtaju ilaihi, cikin abin da ake buƙata, ila li'timami bihim fihi, buƙatar ai koyi da su a cikin sa, min addini, shi ma na addini. Sai a fito jihadi mu je, a fito roƙon ruwa mu je, fito sallar idi mu bi su, sallar juma'a su ne mu bi su, duk tsarin da muke so na addini, karɓar zakka mu bi su, duk waɗannan abubuwan da su aka sani da shugabancin su, nemi su da'a akai, dina cikin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ku suka yi abin da ba daidai ba na saban Allah, su je su karata, Allah subhanahu ta'ala zai kama su da laifinsu, kai ba ruwanka da laifinsu. Amma idan ka zo ka ce aikinka shine zagi, cin mutunci da sauransu, to wannan na farko akwai fita daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai kuma fitina da za ta iya auko akan al'umma. To sai Malam Ibn Taymiyyah ce wa Ali ibn al-Husayn, Ali ibn al-Husayn wa ibnuhu Ja'far ibn Muhammad wa ghayruhum, da ɗansa abin da kai, wa ibnuhu wa Ja'far ibn Muhammad, mutum uku aka faɗa. Ali ibn al-Husayn, Ali ibn Husayn shine Zainul Abidin, imami na huɗu a gun Shi'a ko? Wa ibnuhu, da ɗansa, ɗansa wa wani muka magana ɗazu, Muhammad ibn Ali ibn Hussein shine al-Baqir, wa Ja'far ibn Muhammad, da kuma Ja'far dan wannan Muhammad ibn Ali din, wato Ja'far as-Sadiq. Mun ga mutum uku kenan ko? Wa ghayruhum, da wasu ma wanda ba su ba, hum aidan min a'immati ahli sunnati wal jama'a. To kun ji daga bakin Ibn Taymiyyah da ake cewa maƙiyin ahli baiti, ya ce waɗannan mutanen da abu ne me yasa nace wannan yan Shi'a ne suke faɗi da su da wasu sufaye cewa Ibn Taymiyyah maƙiyin ahlul baiti ne. Gashi ya faɗo waɗannan mutane da Ali ibn Hussein da kuma ɗansa Ja'far, ay ibn Muhammad ibn Ali, wato Abu Ja'far al-Baqir, da kuma Ja'far as-Sadiq din, duk waɗannan da wasu ma wanda ba su ba, hum min a'immati ahli sunnati wal jama'a, su ma suna cikin imamai na ahli sunnati wal jama'a. Ne kenan su waye su? Ahli sunna ne su. Yace bi hadha al-i'tibar, in mun kalle su da wannan mahangar wace ta waɗancan malaman da aka ambata, ma'ana aji ɗaya muke ɗora su da waɗancan malaman da muka ambata muku masu tsoron Allah nan, masu ilimin nan, ajin su ɗaya da waɗancan bayin Allah. Falam ta'tamma ash-shi'atu bi imamin dhi ilmin wa zuhdin illa wa ahlu sunnati ya'tammuna bihi aidan. Yace Shi'a ba su taɓa ɗaukar wani imami, amma ku ga ƙaidinsa, su yi koyi da wani imami shugaba, imamin nan zi ilmin, ma'abucin ilimi, wa zuhudin, da gudun duniya, illa sai face kaga wa ahlu sunnati, ahlu sunna su ma ya atammuna bihi aidan, su ma suna ɗaukar sa a matsayin imami, suna riko da cewa shi ma babba ne, malami ne, kuma ana koyi da shi. Wa bi jama'atin akharin, to ga inda aka saba da Shi'a, su Shi'a sai suka tsaya iya waɗancan, amma ahli sunna suna koyi da ahlul baiti, suna kuma riko da sauran imaman waɗanda ba na ahlul baiti ba ma, muddin dai mutum ya siffantu da wannan sifa, siffar biyayya ga Allah, siffar biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma riko ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wa bi jama'atin akharina yusharikunahum fil ilmi waz zuhdi, da sauran mutane ma jama'a daban-daban na malamai waɗanda suka yi tarayya da waɗancan ɗin a ilimin da zuhudin. Ba dai shine babban abin da ake gane mutum ya zama shugaba da shi ba, yana da ilimin zai faɗa, an san akwai authority, ya isa ya faɗa saboda yana da ilimi, sannan kuma akwai gudun duniya, ba baduniyi ba ne. Wannan shine abin da zai sa hankalin mutane su ɗauke shi a matsayin abin koyi, shine abin da ke nufi. To in ku akwai a waɗancan a'immatu ahlil baitin, kamar da aka kawo misali Ali ibn Hussein, sannan kuma da Muhammad bin Ali al-Baqir da kuma Ja'far Sadiq, in dai shugabanni ne waɗanda suka cancanci ai koyi da su saboda ilimi da zuhudu, to akwai wasu malaman su ma makamantansu, bal kamar da zai kawo mana ma wasu ma sun fi su a zamanin su. Gashi sai ce yusharikunahum fil ilmi wa zuhdi, wanda suka yi tarayya da su a ilimi da gudun duniya. Sai ce bal hum a'lamu minhu, kai akwai su waɗannan jama'atin akharin ɗin sun ma fi shi. Nan me kawo, me yasa malam ya kawo ifradi bayan ko yana zancen siyakin sai yana magana akan jam'i? Masu takardun a hannunsu na wannan littafi, kuna fahimtar Siyaƙin zancen ko ba gane ba? Ai yana magana akan, kada lokaci ya ƙure mana, ya ce falam ta'tamma shi'atu bi imamin dhi ilmin wa zuhdi illa wa ahlus sunnati ya'tammuna bihi aidan wa bi jama'atin akharina yusharikunahum fil ilmi wa zuhdi, bal hum a'lamu, da sai minhum, ko sai bal hum a'lamu minhu. Ya faɗi wannan minhu ne ri'ayatan li dhi ilmin ɗin can da ya faɗa a baya. Ma'ana kenan ba iya waɗannan ba, har duk wani wanda za a yi koyi da shi saboda ilimi, saboda zuhudu, to waɗancan mutanen da muka ambata, su Sa'id ibn Musayyib, su Urwatu ibn Zubair, su manya manyan waɗancan tabi'ai da aka ambata sunayensu, to ai sun fi wannan wanda za a yi, wanda shi'a za su iya koyi da shi saboda iliminsa, saboda zuhudinsa. Ka ɗauko ma duk daga waɗannan ɗin, duk waɗancan sun fi su a ɓangaren ilimi. Kun fahimci wannan zancen? To shi abin da ke nufi ne sai bal hum a'lamu minhu wa azhadu, sun fi shi ilimi, shi wancan ma'abucin ilimin kowanne ne, sun fi shi kuma zuhudu da gudun duniya ɗin. Wa mattakhadha ahlu sunnati imaman min ahli al-ma'asi illa wa qad ittakhadhat ash-shi'atu imaman min ahli al-ma'asi sharran minhu. To ga irin kwatancen da Ibn Taymiyyah kuma yake zai kawo mana shi ana, ya ce babu wani shugaba wanda za a ce shugaba ne mai saɓan Allah, shugaba ne marar daidaito akan hanya, wanda za a ce ahlus sunna sun bi shi, sun ɗauke shi a matsayin shugaba, sai face ka samu 'yan shi'a su ma sun riƙi wani imamin daga cikin ahlul ma'asi, shi ma daga cikin masu saɓan Allah, wanda sharrinsa ma ya fi na wancan da ahlus sunna suka ɗauka a matsayin imami. Can akwai saɓan Allah, nan akwai saɓan Allah. To saɓan Allah da 'yan shi'a mana ma saɓan Allah wanda 'yan shi'a suka riƙa a matsayin shugaba ya fi saɓan Allah waɗanda ahlus sunna suka riƙa tsanani. Shi ne abin da Ibn Taymiyyah ke faɗi. To da ma ina manzancen wanda bai yadda maka ma da Alƙur'ani ba, ya halatta maka ka je ka samu yarinya ka ce ko 1000 ko tsagin dabino ka bata, ka ce ka aure ta, ku shiga ɗaki minti 15, kai amfani da ita, ka fito ka ce wai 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 an yi aure. To wanda addininsa shine wannan, addininsa shine ƙarya da munafinci, ka tambaye shi aƙidarsa ya ɓoye, addininsa shine ƙin magabatan mutane salihan bayi. To duk wanda yake kan wannan dama kuma ya kai shi ma saɓan Allah. Haka duk imaman nasu shi da wahala. Ai mun karanta a baya, malamin shi ma ya gaya mana, yace a tarihi ba a taɓa samun wani malami mai ilimi wanda ya shahara da tsoron Allah, wanda ya shahara da gudun duniya, wanda ya shahara kuma da bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka same shi an tuhume shi ma da cewa shi dan shi abin shi'a dai irin ta rafidanci, ba shi an ci irin goyon bayan Aliyu ba, ku bambance. Yau dan da shi ma lafazin rafdu ya amfani da shi. Rafdu dama shine wannan aqidar ta la'anar Abubakar da Umar da cewa kafirai ne da sauran sahabbai da kafirta su. Ba a taba samun malami mai tsoron Allah a wannan hanyar ba. Kun fahimci wannan abu? Ka karanta duk tarihi, ba wani malamin shi'a mai tsoron Allah, ba a taba samu ba. Tsoron Allah dai na wannan da aka sani a cikin Alkur'ani, da tsoron Allah gudun zina, tsoron Allah gudun saban Allah, babu. Allah sauƙi. To shi ne abin da ke faɗa. To sai yake cewa har yanzu a fa ahlus sunnati, don haka ahlus sunna aula bil i'timami bi a'immatil adl, su ne suka fi cancantar yin koyi da shugabannin adalci, fi ma yumkinu al-i'timamu bihim fihi, cikin abin da zai yiwu a iya koyi da su. Duk abin da za a iya koyi a cikinsa da wani shugaba mai adalci, to ahlus sunna su ne gaba wajen koyi da shi din da kuma sanya shi a matsayin shugaba. Mun gane wannan? Wa ab'adu, kuma ahlus sunna su ne mafi nisa an li'timami bi a'immati zulmi, sun fi kowa nisa daga koyi da shugabanni masu zalunci. Ka je ka duba zamanin kowanne shugaba mai zalunci daga cikin khalifofi, tun daga lokacin da aka fara karkacewa daga hanya din, in dai da malami a lokacin, malami na sunna, to za a gan shi baya tare da wannan abin da ake yi na zalunci din. Don haka idan aka tashi sukan wannan mai shugabancin da yake zalunci, zalunci ne a kuma shigar da malaman da suke zamanin a cikin wannan abin nan suka din har yanzu. Domin malaman da suke wannan zamani yanzu, hatta zamanin da aka shi Sayyidina Hussein radiyallahu ta'ala an, Waɗanda suka kashe shi suwaye? Ba sahabbai ba ne ko ba kuma cikin mutanen kirki ba ne. Kuma malaman da suke zamanin da aka kashe sai Husaini duk ba su yarda da abin da aka yi ba, sai da suka yi la'anta ma suka yi akan duk mutumin da ya kashe Husaini, Allah tsine masa. Malaman ahli sunna suka yi wannan abu. Daga mutumin da zai zo ɗauki kawai ku raba al'umma, ku zo ku ce duk wanda ba a shi'a yake ba shine makiyin wato Husaini, wannan ba zaluncin da aka taɓa ma irin wannan. Zalunci ne na al'umma baki ɗaya, zalunci ne na malaman musulunci wanda a zamanin nan su suka fara inkarin wannan abu, suka ce ba su yadda a yi wannan abu, ba su yadda a yi wa jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abun ba. Kuma kin abin da aka yi ma Husaini baya jefa mutum shi'a. Dukkan mu muna kin abin da aka yi ma Husaini radiyallahu ta'ala anhu, amma kuma shikenan dan mutum ya ce bai yadda da abin da aka bi, shikenan sai ya tashi wannan zunubin sai ya koma kan Abubakar da Umar da Usman, sai ka fara la'antar sahabbai. Ashe kun ga wannan hanyar wata manufa ake so dama da ita, ba maganar taimakon ahlul baitin ba. An yi amfani kawai da maganar ahlul baitin, Allah sauke. To sai ke cewa wa abadu an al-ihtimami bi a'immati dhulmi fi ghairi ma hum zalimuna fi, ba cikin abin da suke da zalunci a kansa din ba. Yace fahum khairun min ash-shi'ati fi tarafaini, ta kowane ɓangare ahli sunna su ne sun fi shi'a. In wajen biyayya ne ga shugabanni masu adalci, to za ka ga ahli sunna su ne masu yadda da shugabanni masu adalci, dan su masu shi'a ba su ma yadda da kowane shugaba ba in ba a cikin su dama yake ba. Su abin ahli sunna kuma su suka bi nisa daga da'a ga shugabanni masu zalunci din. Za ka ga cewa 'yan shi'an suna makalkalowa, suna zagayowa gun waɗannan ɗin, kuma ana yin abubuwa tare da su tun a bayan tarihi ɗin, a ballantana kuma a wannan zamanin da kuma ma zamanin da suka gabata, wanda za ka ga wanda ba musulmi ba ma ake koyi da shi, ake riko da shi don a samu a cimma manufar da ake so a cimma. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya ƙara tsare mu, ya tsare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan za mu tsaya tela saboda lokaci ya ƙure. Darasin mu na gaba za mu tashi akan alwajh alhadi ashar, fuska ta 11. Yau fuska ta 10 kawai mu karanta, la'alla saboda sunayen nan da magana akan dan tarihin su shine dan fidda mu zuwa ga wannan. Amma dai kun fahimci mu karana da Ibn Taymiyyah ke so ya kawo sunayen imaman da ya cancanta a ce su ne imamai, ya kuma kawo abin da waɗancan suke wanda ba daidai ba, su wane ne suka fi kusa da bin daidai, kuma su waye cancanta a ce ma a rayuwar mutum yana koyi da su, su ne masu tsoron Allah, masu bin Qur'ani, masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan Allah madauki ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi a ko'ina. Allah ya tsare mana fitintunu. Allah ya taimaki shugabannin wannan ƙasa tamu akan maganin fitintunun da muke ciki. Allah ya tallafa musu da tunani mai kyau, duk abin da za su yi, su yi abin da ke shine daidai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.